Idan babu niyya mai kyau kuma mu fito mun gaya ma kanmu gaskiya ba, ba za mu je ko ina ba. Sai dai kada Allah ya nuna mana wannan abu, sai dai Tinubu ya dawo. Abin da ya mana da ya ce ba kuma ga komai ba ya ƙara mana. Sai mun mutunta juna. Na biyu, a bari kowace jam'iyya ta faɗi in abin da take ganin ya kamata a yi, inda za ta. Na uku, idan ba mu shirya ba, to mu rabu lafiya. Kada mu rabu baran-baran. Idan muka yi ta rabu baran-baran, ina abin da ita APC take so kenan. A ce yau sun kasa ma haɗuwa tsakaninsu. Shi yasa mu ko da suka zo su wannan G100 ɗin da suka zo suka yi, sai da muka ba su shawarwari masu kyau. In Allah ya nufe mu ya ba mu sa'a muka cire Tinubu daga mulkin Najeriya, 'yan Najeriya su fara hutawa. Sannan kuma za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu daina kaza, za mu hana kaza, za mu juya kaza. Sai duk kowa ya yarda da wannan. Sai kuma a koma a ce to ta ya za mu bi wannan tafiya? Nan ne za a fara cewa ko a yi a fito da mutum ɗaya ko kuwa a fito da 'yan cikinmu, wasu su fito wasu su sauka. Akwai hanyoyi da yawa da za a iya yin wannan abu. Na uku shine mu tabbatar cewa 'yan Najeriya sun fahimta kuma suna goyon bayan mu. Daga nan duk kuɗin da APC za ta ba su, su daure. A daure. Wannan abu ba kanmu ba mu za a yi ma ba, amana za a ba mu. Ba kuma za a yi shi saboda mu ba, saboda Najeriya, 'yan Najeriya su ƙwaci kansu. Sai an yi ta fara ta da niyya mai kyau. Mu dai muna so namu gudunmawan in an fara zama shine mu fito da menene aƙidan wannan taro. Menene za mu ce ma 'yan Najeriya wannan ƙawance da ake son a yi, meye mafitar shi, meye niyyarmu. Akwai ɗan kuskure idan muka yi zaton cewa kawai dan an yi wannan ƙawance ne saboda mu fito da mutum ɗaya.
To idan kuma aka yi wannan zama a ranar da za a yi zaman kuma ya kasance aka fito da mutum ɗaya fa?
Wannan ma yana iya yiwuwa, amma fa ba abin zama ɗaya ba ne. Kin gane? Tafiya ne mai nisa.
Idan muka duba wannan haɗaka da jam'iyyun adawa suke son su yi, wato wanda aka fi sani da G100 ɗin nan, menene matsayin jam'iyyar PRP kan sabon yunƙurin da jam'iyyun adawa ke yi na tsayar da ɗan takara guda ɗaya domin wato ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu?
A to ita wannan haɗaka fa ba ta fito da ɗan ta tsaye da ɗan takara ɗaya ba ne. Ƙawance ne na jam'iyyoyin hamayya wanda muka ga ya fi akwai alheri ga mu mu rage tazaran da ke tsakaninmu, mu kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗu mu fito da hanyoyi da yawa da muke ganin za a yi nasarar cire wannan gwamnati da ta karya Najeriya ta lalata mu ta Tinubu, kuma a sa wani shugaban ƙasa wanda daga shi da yardan Ubangiji za mu fara samun nasarar juya Najeriya. Akwai manufofi da yawa da za mu iya da muke da shi, akwai kuma abubuwa da yawa da za mu yi. Saboda haka sai ina ganin kamar akwai ɗan kuskure idan muka yi zaton cewa kawai dan an yi wannan ƙawance ne saboda mu fito da mutum ɗaya.
To idan kuma aka yi wannan zama a ranar da za a yi zaman kuma ya kasance aka fito da mutum ɗaya fa?
Wannan ma yana iya yiwuwa, amma fa ba abin zama ɗaya ba ne. Kin gane? Tafiya ne mai nisa. Sai an yi ta fara ta da niyya mai kyau. Mu dai muna so namu gudunmawan in an fara zama shine mu fito da menene aƙidan wannan taro. Menene za mu ce ma 'yan Najeriya wannan ƙawance da ake son a yi, meye mafitar shi, meye niyyarmu. In Allah ya nufe mu ya ba mu sa'a muka cire Tinubu daga mulkin Najeriya, 'yan Najeriya su fara hutawa. Sannan kuma za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu daina kaza, za mu hana kaza, za mu juya kaza. Sai duk kowa ya yarda da wannan. Sai kuma a koma a ce to ta ya za mu bi wannan tafiya? Nan ne za a fara cewa ko a yi a fito da mutum ɗaya ko kuwa a fito da 'yan cikinmu, wasu su fito wasu su sauka. Akwai hanyoyi da yawa da za a iya yin wannan abu. Na uku shine mu tabbatar cewa 'yan Najeriya sun fahimta kuma suna goyon bayan mu. Daga nan duk kuɗin da APC za ta ba su, su daure. A daure. Wannan abu ba kanmu ba mu za a yi ma ba, amana za a ba mu. Ba kuma za a yi shi saboda mu ba, saboda Najeriya, 'yan Najeriya su ƙwaci kansu.
To menene babban ƙalubale da ka iya kawo cikas ga wato tattaunawar kafa ƙawancen jam'iyyun gabanin zaɓen shekarar 2027?
To a yanzu dai kam a gaskiya yanzu duk an a rushe muke, a rushe muke. Babu wata jam'iyya ta kirki da wata hamayya wadda take babu ba ta da wani tabo na gwamnatin nan. Ko dai da gwamnatin da kanta ta yi, ko ta bi ta wurin shari'a, ko ta yi ta wurin hukumar zaɓe. Dukkanmu in dai gwamnatin nan ta isa a ce ta shiga cikin, kila tana da ƙarfin da za a iya cewa za ta iya nasara, ko ita kaɗai ko da haɗin gwiwa da Tinubu da APC, to tana da matsala. To wannan mummunan matsala ne da ke tsakanin da muke da shi. Ƙoƙarinmu a nan shi ne mu dubi kanmu, ta ina za mu rage ma kanmu wannan fitina. Ba son zuciya. Babu wani wanda zai zo ya ce mana wannan haɗaka tawa ce, nawa ne wanda muke magana da ni za a yi, ko sai kowa ya yi ba ni ita. Idan babu niyya mai kyau kuma mu fito mun gaya ma kanmu gaskiya ba, ba za mu je ko ina ba. Sai dai kada Allah ya nuna mana wannan abu, sai dai Tinubu ya dawo. Abin da ya mana da ya ce ba kuma ga komai ba ya ƙara mana. To abin da muke jin tsoro kenan. Amma a halin da ake ciki yanzu sun fi mu kuɗi, sun tara duk 'yan siyasa, gwamnoni 32, 'yan majalisa kusan gaba ɗaya, duk abin da za a tara a nan, amma bai hana ba, gashi nan yanzu a Osun an tiƙa su da ƙasa. Kuma da yardan Ubangiji an fara gani kenan. Ana iya kada Tinubu. Duk wani masu surutan nan ana cewa a'a, dama an shirya ne da Tinubu da gwamna, shi gwamna ya ce ya yarda da Tinubu, Tinubu kuma ya bari ya ɗaga mishi ƙafa. Ni dai ban yarda da wannan ba. Jam'iyyar mu ba ta yarda. Ana iya kada APC. Kuma da yardan Ubangiji za a 'yan Najeriya da ƙuri'a su ɗai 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 za su iya kada APC.
To kana ganin waɗannan wato jam'iyyu da suke son su yi haɗaka ɗin nan, a jam'iyyar ku ta PRP tana da ƙarfin da za a iya cewa ɗan takarar shugaban ƙasan ku shine za a iya tsayarwa a matsayin wanda zai yi takara da shugaba Bola Ahmed Tinubu? Kana ganin yana da wannan wato capacity ɗin?
Ƙwarai da gaske. Ai ba don haka ba da bai ci takarar da zai fito ya zama gwamna ba. Mu muna gani ma a cikin duka 'yan takara da suke a yanzu 17 ne ko 18, babu ma kamar shi. Duk inda ka je ka faɗi Donald Duke, sai dai wanda bai san siyasar Najeriya ba tun zuwan Obasanjo zuwa yanzu.
To amma idan muka duba musamman ma matasa da kuma waɗanda suke dattawa a arewa za su iya cewa Donald Duke ba wani suna ba ne da wato 'yan Najeriya suka sani kamar idan aka haɗa da Peter Obi ko Atiku Abubakar da dai sauransu.
To idan suna ne kawai ke yin mutum, me yasa Peter Obi bai ci zaɓe tun da an san da Peter Obi?
Ba iya ga suna kaɗai ba, har da yadda ake gudanar da ayyuka.
Eh to Duka in dai wannan ne, me yasa ba a zaɓe su ba?
Ko in ce shugabanci.
Ai sun daɗe. Duk yawancin waɗannan manya-manyan da kike ji, ki ce ko wane ko wane ko wane, ba ni son faɗan sunayensu tun da yanzu za mu shiga wani sabon ƙawance. Kin gane? Amma waɗanda kike cewa an san su, ai sun sha fitowa ana cewa ba a son su. Suna kawai ko wani abin nan ba shi ne zai fitar da kai ba. Wani lokaci ma alherin da ke cikin ba a ma ji ka ba sai yanzu yana da nashi alfanu. Kin gane? Ba yi ɓanna da kai ba. Domin duk wanda yake cikin siyasar Najeriya daga lokacin da Obasanjo ya sauka zuwa yanzu, ka riƙe gwamna, ka yi minista, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. In kika samu 100 a cikinsu, to 95 kila akwai wani abun asha a jikinsu. Mu mun fito da wanda tun da ya yi gwamna shekara 8 ya gama, ya sauka, ya yi abin yabo, ya bar baya da yabo, kuma mu taɓa jin shi an same shi da wani abu.
To kana ganin shi ba shi da abin asha ne ko kuma dai kawai dai?
Inda dai akwai shi da mun ji, kuma tun da babu ba za mu sai mu dole mu mishi kyakkyawan zato.
To kai kana ganin akwai wani ɗan siyasa da za a ce kwata-kwata tun da ya fara shugabancin shi har ya kai wannan munzulin ba wani abin asha a tattare da shi?
Akwai mana. Yanzu ya za a yi a ce dan ka yi siyasa ka zama mutumin banza? Mun sani 'yan siyasa kam sun rugurguza Najeriya, amma wallahi akwai 'yan siyasan da suka yi siyasa ko suna nan suna yi ko ba su bari ba. Ni dai na zauna da yawa daga cikinsu.
Ƙarshen siyasa ma 'yan siyasa sun zo sun same ni, ina permanent secretary na ƙasa, na yi shekara da yawa da su. Na fita na yi aiki kuma da 'yan majalisa da yawa. Ni dai na san akwai mutanen kirki a siyasa, akwai kuma mutanen banza.
Dr. Hakim Baba Ahmad, shin wannan jam'iyyar ta PRP za ta shiga ƙawancen da zai buƙaci ta janye ɗan takararta na shugaban ƙasa kuwa?
Mu je zuwa dai, ba mu gani ba, an ce mahaukaci ya hau kura. Ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Kuma ba ma so yanzu mu ce a'a, akwai inda ba za mu je ba. Duk abin da ya kamata mu yi halal da kuma wanda ba zai lalata aƙidanmu da ƙa'idanmu na PRP ba, kuma zai da yardan Allah da yardan Ubangiji zai kawo a samu nasarar cire Tinubu, to mu a jam'iyyar PRP za mu yi.
Wato kana bayyana cewa za ku iya haɗuwa da wata jam'iyyar ta adawa kenan domin samun wanda zai kada shugaba Tinubu, ko da kuwa a ce ɗan takarar ba ɗan jam'iyyar PRP ba ne.
Eh, kamar yadda za mu iya ce ma sauran namu ya fi naku, ku sauka. Ya za mu yi kuma mu ce mu kuma in an samu wani wanda ya fi namu ba za mu ce ya sauka ba? Shi yasa na ce miki sai an shiga da niyya mai kyau.
To kana ganin akwai wanda ya fi naku kenan a ciki?
A ba za a rasa, kowa zai fito da nashi, ko ba haka ba? Akwai za a ce to a duba kaza, a duba kaza, inda gaske muke yi. A duba kaza, idan ma fa kenan an ce sai an fito da mutum ɗaya, shi ma wannan ɗaya ne fa daga cikin zaɓi da za a ajiye. Abin da nake so in gaya miki, Rukayya, shine wannan tafiya na ƙawance ne. Kin gane? Wanda yake kuma za mu je ne da zuciya ɗaya, za a falle duka menene matsalolinmu, menene mafita, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, a ina ne muka raja'a, wanne ne ya fi alheri. Amma a yanzu maganan wai wani ya sauka ya bar ma wani, wanne na wane ne za a sa, mu sai muna ganin ma wannan ɓata ma tafiyar da za mu yi.
To yaya kuke ganin Peter Obi zai taka rawa idan ya samu cikakken goyon bayan jam'iyyun adawa, musamman ma ganin cewa abokin takararsa a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shaidawa DW Hausa cewa wato a shirye suke su shiga irin wannan tattaunawa?
Ba zan ce komai game da Peter Obi da Kwankwaso ba, saboda mu ma muna da Donald Duke da ɗaya mataimakin shi. Ba ni da wani ra'ayi a kansu, saboda mu ma muna ji da kanmu ne. Ba zan iya ansa miki wannan.
To amma idan kuma a cikin wannan haɗaka ya kasance aka fidda Peter Obi da shi da abokin takararsa wato Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin wanda aka tsayar da za su wato kara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya kana ganin za ku karɓi wannan lamarin?
Idan shi ne inda aka raja a gaba ɗaya, kuma muka duba muka ga shi ne ya fi alheri, kuma muka ga cewa mu dai a PRP ba mu ma PRP da PRP a jam'iyyar mu illa ba saboda mu bi burin wani, kuma wannan shi ne hanyar kawai da za a yi a fitar da Tinubu, kuma da mu da wanda duk muka yi haɗakan nan a samu mafita, mu taimaka mu ci gaba da haɗa kanmu. In wannan ne ya fito, mu ba za mu ce wani abu ba. Kamar yadda na ce miki fa, babu abin da za mu cire daga kan tebur ɗin nan. Komi duk zaɓin mu na kan tebur. Duka duka.
To waɗanne sharuɗa PRP za ta gindaya kafin ta amince da goyon bayan ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya na jam'iyyar adawa?
Na ɗaya, sai in ya zama dole dole ne sai an fito da ɗan takara ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya zama dole ne sai an fito da ɗan takara ɗaya, to ya zama cikin duk 'yan takarar da suke cikin wannan hamayya ya fi su, ya fi su a cancanta, ya fi su a ƙwarancewa, ya fi su a karɓuwa wurin mu da wurin alama kuma wurin 'yan Najeriya. Mu a wurinmu waɗannan ƙalilan ne daga cikin ƙa'idojin da za mu sa. Idan ba mu ga irin wannan ba, to wannan tafiya ba za a yi da mu ba.
To wani saƙo kake da shi ga matasa da suke tunanin cewa wannan haɗaka ita ce za ta iya kasancewa mafita, ba tare da cewa wani jam'iyya na ganin cewa ita ce tafi cancanta kuma sannan aka ba wa wani jam'iyya ba?
Wannan tafiya, kamar yadda na ce, na kowa ne, na ɗaya kenan. Kada a cire wani a ce wannan manyan jam'iyya ne, wannan ƙananan jam'iyya ne. Duk wanda aka ce mishi zo mu ci tuwo, to ya zama mai cin tuwon ne. Babu wanda za a ce malam ka matsa sai mun gama mu baka saɗin miya. Kin gane? Ba 'yan rakiya a cikin wannan haɗaka. Babu kuma wani wanda za a ce ai ba wannan wuri ba naka ba ne, baka da bakin magana, kai baka isa kaza ba da sauransu da sauransu. Sai mun mutunta juna.
Na biyu, a bari kowace jam'iyya ta faɗi in abin da take ganin ya kamata a yi, inda za ta. Na uku, idan ba mu shirya ba, to mu rabu lafiya. Kada mu rabu baran-baran. Idan muka yi ta rabu baran-baran, ina abin da ita APC take so kenan. A ce yau sun kasa ma haɗuwa tsakaninsu. Shi yasa mu ko da suka zo su wannan G100 ɗin da suka zo suka yi, sai da muka ba su shawarwari masu kyau. Wasu kuma shawarwarin da muka ba su sun haɗa daga cikin tambayoyin da suka yi. Kada ku yi kaza, ku yi kaza. Kuma saboda niyyar mu mai kyau ne, kuma mun ga alaman inda suka sa gaba yana da amfani, shi yasa muka fara da gaya musu. Kuma suka ce mana sun gode zuwan wurin mu suka fara zuwa. Suka ce zuwan mu su yayi musu amfani. Zuwan su wurin mu yayi amfani saboda sun fahimci abubuwa da yawa. To alhamdulillah, mu dai a wurin mu yanzu wannan abu ne mai kyau, sai mu shiga da niyya. Allah Ubangiji ya albarkaci wannan tafiya da za mu yi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.